Daga cikin abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙarshe-ƙarshen lokacin nan, za ka ga malamai a majalisinsu sai ga an ɗauko saɓanin da ya faru tsakaninka da wani masalan a cikin majalisi, a ringa bayani wane ya yi kaza, ai kaza, shi ɗan kaza ne, ko kuma a ɗauko sunan ɗan siyasa masalan a cikin majalisi na ilimi ko kuma a kan mimbari masalan a yi ta Magana a kai.
Gaskiya ne.
Me za ka ce akan wannan?
To, wannan kuskure ne. Farko dai, idan aka taɓa ka, to bai kamata ka zo kan mimbarinka ka ce za ka kare kanka ba. Domin kai mai da'awa mai kare addini ne, ba mai kare kai ba ne. In an taɓa Ƙur'ani, aka taɓa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, aka taɓa hadisi, aka taɓa Allah, to wannan za ka tsaya sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Amma in aka taɓa ka, to kar ka mai da raddi. Domin mimbarinka ya zama na kare kanka ne. Ka sa na tuna da Sheikh Zarban, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Duk lokacin da ka je wurinsa, to shi zai maka nasiha. Me kake yi? To abin da yake cewa shine, idan har kana mai da martani, idan aka taɓa ka za ka mai da martani, to fa wanda kake mai da martani nan za su zage ka, kuma za su zage ka. To idan suka zage ka, shikenan mimbarin ka zai dawo na kare kanka ne, ba kare addini ba. Saboda haka ka riƙe masallacin ka, ka riƙe littafin ka, ka koya mutane addini, amma banda jira akan mutane, banda mai da martani in an taɓa ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man taqama li nafsihi qaddu, bai taɓa neman fansa da kansa ba kwata kwata. To saboda haka sai dai an taɓa addinin Allah, illa an yunta haka hurmatullah. To kai ma ka tsaya a nan, idan an taɓa ka, kar ka yadda wato ainihin ka ce za ka rama. Duk abin da aka maka, in dai akan kanka ne, kai mai wa'azi, kamar yadda Malam Sheikh Abubakar Gumi na yana faɗa cewa idan har malami mai wa'azi in an taɓa shi wai zai yi fushi, sai ya ce to ya kamata a ƙwace certificate ɗinsa na wa'azi.
Na wa'azi.
Eh, wani yana yi wa ɗalibansa nasiha ne. To saboda me? Saboda ai dole a taɓa ka, kai wane, tunda an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan mutum ya taɓa ka yau baka ce komai ba, gobe ya taɓa ka, ya iya da kai?
Ba zai iya.
Dole ya haƙura.
Sai shi ma kanshi dole ya haƙura.
Dole ya haƙura.
Kenan anan dole sai dai idan ya zamanto an taɓa wani ɓangare, ko in ce idan aka taɓa addini.
To wannan ka tashi kai wannan kamar aka yi shiru a matsayin ka na mai wa'azi.
Shine za ka fito kai
Ai a wa'azi dama akwai raddi, ai Qur'ani ma cike yake da yawa Yahudawa raddi da sauransu, har ma akwai ka'idodin raddin ma a cikin Qur'ani. Misali, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka kwa hujjojin ku inda gaske kuke. To ba za a ce kwata kwata ba raddi ba, amma raddin yana da muhallinsa. Duk abin da aka faɗa ya zama akwai barna a addini a ciki, ko an taɓa manzo Allah sallallahu ko an taɓa Allah, to wannan dole malamai su fito su yi bayani. Amma an taɓa ka kai raddi, ko an taɓa wani malami, an taɓa wani malami ka zo kana raddi, wannan shi ma ba daidai ba ne. Domin ana taɓa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, taɓa Abubakar da Umar da Usmanu, in ka ce zaka abin nan, zaka je kai ta fama kana, sai dai a jumlance kai wa waɗanda suke zagin sahabbai raddi, amma ba za ka yi ba.
A jumlance.
In ana taɓa irin su Shakul Isami Taimiyya muna gani, ai ba muna so ba ne, amma bara mu zo duk maganar da aka faɗa akan Shakul Isami Taimiyya sai mu zo mu yi raddi, ko maganar da wani ya ga Imam Malik sai mu zo mu yi raddi. A'a, wannan ka bar shi tsakaninsa da Allah.
Uslubin karantar wanda ake yi shine zai ƙara sa mutane su ma fahimci cewa abinda ma ake faɗa ko ɓatancin da ake yi ma su wasu cewa ba haka ba.
su fahimci menene su mutane Ko malamai, musamman a ce wai malami ne da yake raye, ka zo kai kana ta faɗa a kansa, kai malami kana ɓata a kanka lokaci. Domin magabata sun ce alhayyu la yu'manu alai, shi raye ba a san ƙarshen sa ya dai zama. Don ka zo kai ta kare shi kana ta faɗa, ya zo ya zame fa, ka samu matsala. To ballantana abin nan, kila ma sa'an ka ne ko wani abu, ko kuma saboda wata maslaha ka zo kana yin wannan abu.
Malam.